Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako, bayanan da suka fito kwanan nan sun nuna cewa tsohon shugaban gwamnan babban bankin Najeriya Godwin Emefiele ya yi wa shugaba Muhammadu Buhari kasafi. Hakan kuma za ku ji hukumar EFCC ta zargi Emefiele kan rashin gaskiya wurin bayar da kwangiloli daga cibiyoyin kuɗin ƙasar. Sannan kuma ku ji babban kotun Kano da ke zamanta Audu Bako ta fara zaman saurari korafin Rabi'u Musa Kwankwaso da wasu mutane bakwai suka shigar da EFCC. Sannan kuma za ku ji gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya sake ba tsohon sarkin Kano Aminu Ado Bayero umarnin barin fadar Nasarawa inda yake zama ba tare da ɓata lokaci ba. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Bashin Ways and Means da bankin CBN ta bawa gwamnatin tarayya a lokacin gwamnatin Muhammadu Buhari na ci gaba da tayar da kura. Bayanan da suka fito kwanan nan sun nuna cewa adadin yawan kuɗaɗen su ne tiriliyan 7.5 ya zuwa watan Disamban 2023. The Cable ta ce takardun da ta gani sun nuna cewa adadin kuɗin shine tiriliyan 7.5 saɓanin tiriliyan 30 da kwamitin majalisar dattawa ya ayyana. Majalisar dattawa dai ta kafa kwamitin ne domin binciken yadda aka yi da kuɗaɗen wadda CBN ya ba gwamnatin tarayya. Takardun sun nuna cewa ya zuwa ranar 19 ga watan Disamban 2022, adadin bashin da ke asusun gwamnatin tarayya na CBN shine naira tiriliyan 22 da biliyan 719 da miliyan 703 da dubu 774 da 306 da ɗigo 90, da wada adadinsu ya haɗa da tiriliyan 7 da biliyan 731 da miliyan 819 dubu 48 da 929 da ɗigo 66 a matsayin bashin Ways and Means. Tiriliyan 13 da biliyan 725 da miliyan 408 da dubu 422 da 557 da ɗigo 50 a matsayin jimillan kuɗin hada-hadar gwamnati a kasuwar hannun jari, sai kuma tiriliyan 4 da biliyan 618 da miliyan 829 da dubu 652 da 47.41 a matsayin kuɗin ruwa. Basussukan ba a sanya su cikin waɗanda ake bin gwamnatin tarayya ba har sai watan Disamban 2024, lokacin da gwamnatin Buhari ta buƙaci majalisar tarayya ta yi hakan. Sau uku ne kawai lokacin mulkin Buhari ya nemi bashin Ways and Means, duk da dai an ba da kuɗaɗen fiye da sau uku. Adadin mafi girma wadda ya kai tiriliyan 2 an ba da shi ne lokacin da annobar cutar corona sakamakon rage samun kuɗaɗen shiga da gwamnatin ta yi. Adadi mafi girma na biyu da aka ba da an ba da shi ne a shekarar 2022, inda aka ba gwamnatin tarayya naira tiriliyan 1 da biliyan 473 da miliyan 618 da dubu 756 da 185. A shekarar 2019, lokacin da Buhari ya zarce, an ba gwamnatin tarayya naira tiriliyan 1.4. Hukumar EFCC ta zargi tsohon gwamnan babban bankin Najeriya CBN Godwin Emefiele da rashin gaskiya wurin bayar da kwangiloli daga cibiyar kuɗin ƙasar nan. A zaman kotun da aka gudanar, shaidan EFCC na bakwai Michael Agbro ya bayyana cewa Emefiele ya bayar da kwangila ga kamfanin matarsa har da na ɗan uwanta. Daily Trust ta wallafa cewa hukumar hana yiwa tattalin arziki zagon ƙasa EFCC na tuhumar tsohon shugaban banki da badakaloli akalla 20 bayan zargin da hukumar EFCC ta yi wa tsohon gwamnan CBN Godwin Emefiele na raba kwangila ga 'yan uwansa. Lauyan wadda ke kara Matthew Bukasan ya shaida tambayoyi a gaban kotu. The Guardian ta wallafa cewa daga cikin abin da Burka San ya tambaya akwai shine ya tambaya shin ko kamfanoni da ake zargi na 'yan uwansa ne sun ba Emefiele wani kaso na kuɗin kwangilar. Shaidan EFCC Michael Agbro ya bayyana cewa a binciken da suka gudanar babu shaida cewa kamfanin sun raba wani kaso na kuɗin aiki da Emefiele. Shaidan ya kuma amince da cewa tabbas Emefiele na da hurumin bayar da kwangila a matsayinsa na shugaban banki baki ɗaya. Babban kotun Kano da ke zamanta a Audu Bako ta fara zaman saurari korafin Rabi'u Musa Kwankwaso da wasu mutum bakwai suka shigar da EFCC. Jagoran NNPP da sauran mutane bakwai sun maka hukumar yaki da rashawa EFCC a gaban kotu ne kan abin da ya shafi tauye hakinsa. Waɗanda suka shigar da karan sun haɗa da jam'iyyar NNPP, Dr. Ajuji Ahmed, Debo Olalekun, Ahmed Bellowa, Chief Clement Ene, Ladi Fashode Aliyu, Buba Galadima da Hukumar yaki da masu yi wa tattalin arziki zagon Kasa EFCC ce kaɗai ake kara a shari'ar, kamar yadda Daily Trust ta rawaito. Yayin da aka gabatar da karan gaban mai shari'a Yusuf Ubale Muhammad a ranar Litinin, lauyan masu karan sun shaidawa kotu cewa sun sanar da EFCC batun ƙarar. Barista Robert ya faɗawa alƙalin cewa sun sanar da EFCC batun shari'ar a ranar 10 ga watan Yuni, kuma bisa doka ya kamata su amsa cikin mako ɗaya. Amma a nasa ɓangaren, mai shari'a Yusuf Ubale ya ce ya kamata a baiwa waɗanda ake tuhuma isassun lokaci domin dawo da amsa kan shari'ar. Sakamakon haka, alƙalin ya ɗage saurari karan zuwa ranar 11 ga watan Yuli na 2024 domin fara zama akan kundarin shari'ar. Kotun ta hana EFCC kamawa ko tsarewa ko musgunawa Kwankwaso da sauran waɗanda ake kara har zuwa lokacin da za a yanke hukunci. Gwamna Abba Kabir Yusuf na jihar Kano ya ba tsohon sarkin Kano Aminu Ado Bayero umarnin barin fadar Nasarawa inda yake zama ba tare da ɓata lokaci ba. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya ce yana so ya rushe wasu ɓangare na fadar ne domin yin gyare-gyare da kuma yin sabon gini. A wani rahoto da jaridar The Nation ta fitar, an ce gwamnatin Kano ta nuna takaicinta kan yadda har yanzu Aminu Ado Bayero bai fice daga fadar ba. A sanarwar da gwamnatin ta fitar a ranar Litinin 23 ga watan Yuni, an nemi sarkin Kano na 15 ya bar fadan cikin gaggawa domin kare martabarsa. Jaridar New Telegraph ta rawaito cewa gwamnatin Kano ta kuma shawarci Aminu Ado Bayero da ya fice daga fadar saboda kare lafiyarsa da kuma gujewa shan kunya. A ranar Asabar ne gwamna Abba Kabir Yusuf ya bayar da umarnin fitar da naira miliyan 99.9 domin gini da gyara fadar Nasarawa. Amincewa da fadar da wannan kuɗi ya biyo bayan wani taron majalisar zantarwa da jihar da ya gudanar a ranar Asabar ɗin bisa jagorancin gwamna. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.